To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine fitaccen jarumin Kannywood Lawan Ahmad ya bayyana wa duniya cewa Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba ko kuma ta dawo daidai har sai al'ummar Najeriya sun koma kallon shirinsa mai suna Izzar So. Wannan labari dai ya fito ne daga gidan memes na Facebook kamar yadda kuke gani a sama gashi nan, inda suka bayyana cewa jama'a a taimaka a dawo kallon shirin Izzar So don Allah, kun dai ji abin da ya ce. Inda gashi nan inda aka rubuta cewa a cikin faifan hoton a ciki aka ce jarumi Lawan Ahmad ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa Najeriya ba za ta taɓa komawa daidai ba har sai mutane sun mai da hankali wurin kallon shirin Izzar So. Wani daga bisani kuma su gidan memes ɗin sun yi reference ne akan wani reply ɗin da Lawan Ahmad ya yi kamar yadda kuke gani a sama gashi nan. Inda Abdullahi a duniya ya ce Najeriya ba za ta koma daidai ba sai mutane sun mai da hankali wurin kallon shirin Izzar So. Inda daga nan kuma Lawan Ahmad ya mai reply ya ce ƙwarai kuwa, wanda hakan ne saka gidan mem suka kafa hujja kan cewa Lawan Ahmad fa ya bayyana cewa Najeriya ba za ta koma daidai ba har sai an koma kallon shirinsa mai dogon zango mai suna Izzar So. To bari mu leƙa comment section ɗin mu ga me da me aka mai da martani kan wannan labari. Ina daga farko Y Bobo DKT ya ce gaskiya wannan shari aka mai, in gaskiya ne a kawo mana videos ɗin mu gani. Sai daga nan kuma Abbas Abu Sufyan ya ce yau kam na ga ɗan wahala. Sai daga nan kuma Adams Abubakar ya ce bai da hankali ne da Allah. Sai daga nan kuma Abubakar Atiku Abdullahi ya ce ƙarya ake yi. Sai daga nan kuma Abdulkadir Umar ya ce don Allah Facebook a riƙa tattace maganar ƙauyawa, ba komai za a sake za a ke sako mana ba. Sai daga nan kuma Kautsar Yunus ta ce tun da faɗar Allah ce ba. Sai daga nan kuma Khadija A Sani ta ce ai kuwa yanzu zan nemo su a YouTube. Sai daga nan kuma El Hassan Musa ce wannan ku bashi 9 da safe, 9 da rana, 9 da daddare, wannan san babu da'a a cikin kalamanka. To ma sauraro, kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru kenan. Me ra'ayinku game da magana da Lawan Ahmad yayi? Shin kun yarda cewa kallon Izzar So shine zai dawo da Najeriya daidai ko kuwa saɓanin haka? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku danna min following.
I love you guys. I love you.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Bilal Bila fa an masa korar kare a jihar Kaduna, inda ya sha ruwan duwatsu da fiye wata da robobi gurin da suka je yin show ɗin sallah a jihar. Shi dai wannan ruwan duwatsu ko kuma korar kare da aka yi wa Bilal Bila ya samo asali ne tun kafin a zo yin show ɗin ma, inda mutane da dama da aka yi hira da su a manema labaranmu da muka tura sun bayyana cewa shi fa Bilal Bila baya iya bakinsa. Saboda lokacin da suka faɗa da Ngulde, su 'yan jihar Kaduna sun yi kirarin cewa ya zage su, wanda hakan ne saka suka kullace shi, suka yi timing ɗinsa, suka jira right time suka mai da martani. To a halin yanzu dai hankalin jama'a ya tashi ba kaɗan ba, musamman ma artist ɗinmu na Arewa, inda ake ta cece kuce kan cewa fa har yanzu Arewa fa ba a waye ba da sauransu, kuma babu ci gaba. Inda a halin yanzu dai an fi bawa 'yan jihar Kaduna laifi, gari bai kamata a ce su jefe shi ba, duk da ya musu wannan abu, ya kamata su nuna masa kuskurensa. Kuma a gurin ma an ce Bilal Bila ya fito ya ba su haƙuri, amma suka ƙi haƙura sai da suka yi retaliating, wato suka mai sambaɗe baɗe a gun. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon kaɗan sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna min following.
I love you guys. I love you.
To kuma ana rigima, me yasa kawo mota nan? Ai ma ran da ya hau mota ma ba wani wannan. Kawai imu imu ne kawo.
Kaduna, ku haƙuri Kaduna. I love you guys. I love you. Wait.